Idan kun cika malamai kuke, ku sa muna muktasar lawali a zan menene wurin tahajjud, tarawih har karatu ne. Ina annabi ya tarawih? Shi da kace shi yadda asali ina yayi? Ba sallolin dare bane tarawih da madata aka yi ta kotu sai tahajjud shine sai yi muƙabala da kai akan me wannan dabba zan zama. Wallahi ba zan yi mujadala da kai ba. Sahihul Bukhari in ka yi imani da shi shikenan, in baka yi imani ba kawai ka sani ka ban ma sallar. Amma wanda duk ke son ya yi tahajjud ya je ya yi tahajjud, babu dole. A cikin zaman lafiya mutane na ibada, suna addu'a, suna alƙunuti, suna roƙon Allah, kawai sai dai ka zo ka lalata wa mutane tsari saboda taka buƙata. Abinda ba ko karatu ba to ina za a shiga? Ina ne menene hadisin tarawihi gare ka inda annabi ke yin ina ya zauna ina ne na karkar suna fasal da rabbi kana Allahu akbar, shi adda asali. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu. Wai malamai ya zana zai wannan wai. Eh, malamin mu ya kawo hujjoji na mi ya dai surutai na banza. In ya cika ya barke lawali. Karatu irin wanda ake ce ma karatu na Allah tsina uwa mai karya, kuma kana tare da shi kana kawo dalilai na hadisai da aqwalus sahaba da atba'u tabi'in da attabi'una, shi muke buƙata. Amma haka kuro mutane na dandazo ana cikin tashin hankali, suna bin dare suna sallah, ka ce wai ba su da dalili, wai hujja ne wannan. Eh, to abinda an matsala kuma za a je wajen tarawihi sai mutum ya zan bai samu sallah asuba ba. Eh, bai bi sunna bane. In ya bi sunna ai sahuru zai yi, kuma jinkirin sahuru ake yi. Sahuru in kai yi jinkiri ba ka dawo ba, kanka kwanta, sai ka bari sai ka yi sahuru. Sahuru can kuma kusa ga boda, ana ƙare sahuru shiga ka yi wa alwala, don yanzu ana kiran da sallah. Kana tasowa lokacin sallah ayi sallah, ka kwanta ka yi bacci mai lada mai daɗi, ka yi ibada, ka roƙi Allah, ba ka tashi sai duk jikinka ya huta sat. Wai ka ji malam, wai ba ɗan ɗariƙa ba, wai ɗan izala ne ke yaƙi akan tahajjud. Don haka sai mu bar karatun komai sai a dawo akan tahajjud. Eh, mu tarawihi shine kuma kaza kaza kaza, tarawihi tahajjud da Bukhari ya ambaci tahajjud biɗa ne. Kai ina ka samu tarawih? Annabi yayi tarawih wannan raka'a biyu, wasu ma sun ga tashi muduhammata ne suke yi, ko ba shine ba? Wai shine wai za a yi muƙabala. Wai ƙasar Najeriya akwai tsaya, wallahi akwai tsaya Najeriya. Shikenan karatun sake hannu shi a daidai kaza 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 kaza. Ba mu da wurin muƙabala. A taho ga mimbari a ce magana tahajjud za a yi, a taho ga mimbari a ce magana sake hannu za a yi, a taho ga mimbari a ce magana alƙunuti za a yi. Kun mance da kira zuwa ga aƙida. Zahin mu kawai daga tahajjud sai siyasa. A sha wallahi an samu matsala. Don haka ya ku matasa, ku jajirce ku yi sallar ku ta tahajjud. Kuma kamanta tahajjud da maulidi can amana Allah. Don akwai wasu ƙidahumai da suke ƙoƙarin wai saboda ma lalaci, wai mutum bai iya samun hujja. Eh, to duk hujjar da zaka kawo wadda ta tabbatar da tahajjud, eh, to ita ce hujjar maulidi. Wato kada ka tambaye shi, in dai ka gane can ka sama zaka yi, wai wannan shine ma hujjar maulidi. Wai tunda annabi ya taɓa yin maulidi ya ce ku bari amma kada a fallaka muku, ko ya taɓa. Haba jama'a, tahajjud ɗin ga annabi ke yi ne cikin dare fa, ko ba annabi ke yi ba? Shi ke yi. A lokacin farkon izala a yankinmu, a masu tarawihi akwai nan garinmu wani masallaci da ake ce ma Pijo Pickup. Lokacin Pijo ake yayi, saboda kowa sai ka ce ina za a ce a ni Pijo Pickup zan, sai a zo a taru.
Ai leshi matasa, kana zuwa cikin minti 10 an ƙara tahajjud, an ƙara tarawihi, an gama. To wannan har tarawihi, wannan ne tarawihi. Ko wani malamin mu, Malam Musa, ya zo, to dogo ne ƙwarai. Ina mai ɗaukar hoton ga? Kun yana da tsawo ko ba yada? Wallahi in Malam Musa ya tsaya sai ya ɗaga kai ya dubi Malam Musa. Ya zo nan sai ya shiga sallah, dogo ne, yana ƙoƙarin ya natsu har malam ya karanta Fatiha ya buge wal asri. Yana buge wal asri ya duka, malam ya duka, kahin ya ida kai ruku'u sun ɗago, kahin ya ida kai cikin ruku'un har an tashi zuwa sujuda. Ya samu ya ɗago, yana ɗagowa, ko da ya ɗago ya ga sun ɗago daga sujuda guda, ya samu ya faɗi ƙasa bab ya tahi, ko da ya je sun yi sama. Ya tashi yana shashsheka, ya ga zai amai ya hita. To amai zai yi. To ko da ya hita tsakanin wasu manya yake guda biyu, sai ya yi tsoki. Sai an ka je an ka faɗo ma uban ƙasa, ya taso da 'yan sanda, an ka ce wani na nan ya ce su wani ba su iya sallah ba, sallar garka hakimi ba sallah ba ce, kaza kaza kaza. An ka haɗo har da malamin shi, ya ce a haɗo da malamin nashi, tunda bai jin magana sai an tuƙaƙe shi sannan a kama shi a wuce da shi shadda. To sai ya ɗauko kawa'idi ne ya sa ga aljihu. An ka zo malamai an ka taru, ga 'yan sanda can da tiya, ga wasu nan, ga wasu nan, ga wasu nan. Wane ya an kai kace liman wani bai iya sallah ba? Ya ce da wani dan Allah wani ce ma a to ai ana sallah ka hita kana tsoki. Ya ce eh, to me yasa kai haka ne? Ya ce amai na gazan ko sai in tsaya in yi amai cikin masallaci. Yaya amai? Ya ce kun ga irin halittar da aka gani sallan nan kabbara ɗaya ne kafin in tantance har an ƙara Fatiha da sura an duka. Me kake nihi? Abinda naka nihi babu sallah. Shi wanda a ƙoƙarin a tuƙaƙe malam ɗin, malamin shi
Shi ke ƙoƙari don a ɗaura malam. Ya ce sai ka gama mai hakan, ya ce kai ka faɗa ni Allah shi isa min gare ka. Ya ce amin. Sai ka faɗa inda na faɗa ma, ya sa hannu cikin kawai ya jawo babu fi fara'id salat. Wa amma fara'id salati fa 15, awwaluha dukhulul waqt fardun, farilla ne ko, wa takbiratul ihram wa duhur fardun, wa niyyatu fardun, wa takbiratul ihram fardun, wal qiyam laha fardun, wa qira'atul fatihati fardun, wal qiyam laha fardun, wa ruku'u fardun, wa rafu minhu fardun, ko wa tumaninatu fardun, wal i'tidalu fi arkani salati fardun, wal jalsatu thani qadar ma yaqa'u fihi, assalamu alaikum, fardun, wa salam. Yace kai kace mi wa tumaninatu, duk sallar da ba a yi tumanina ba babu su. La ilaha illallah. To ni wallahi Allah shi sani ni da kai da na tashi, wallahi ƙarya shi ni dai ko na faɗa ma ban ce sallar malam malam. Ya ce ai wani ban faɗi. Ka san hakimai Allah ya ba su hikima. Ya ce jama'a in dai fahimci inda gyara yake, kai Malam Musa ka gyara ka riƙa shigowa ana sallah. Ku kuma masu ba da sallah ku sani wani ba ku ba mu sallah ta ƙwarai ba da hikima zai kyau. A gyara abinda muke nema ki shi ba an yi wa'azi ba. Ya ku jama'a, duk karatun da muka yi yau ranar rufewa ce, yau ranar jawabi ce, yau rana ce wadda muke fata waɗanda aka yi karatu da su, abubuwan da aka faɗi ya kamata a yi, to a yi ƙoƙari a yi su, kowa ya samu sana'ar da zai yi. Kuma ga tsari, in dai kai gaye ne, ka samu teburi mai kyau da ledoji masu kyau da kofuna masu kyau, ka sa abin da shayi mai kyau, ka yi rumfa, ka ɗan kawo ƙwaya da buluban da sauransu. Wallahi.